Ƙala Ƙato suna yin ƙarfi, in ba ku sani ba ku sani, ‘yan tatsi ne, ‘yan Shi'a suna yin ƙarfi, in ba ku sani ba ku sani. Ya suka ji abin da ya faru kwanan nan, wai kuma ba da ma faɗakar. Maganganun Dr. Ahmad Gumi, bayanan Dr. Ahmad Gumi bayan ya dawo Iran, ƙasan ‘yan Shi'a, makiya Allah, makiya manzan Allah. ‘Yan Shi'a makiya Allah, makiya manzan Allah, makiya sahabbai, makiya musulunci, bayan shi Dr.
Ya ce ‘yan tatsi ne suna ci gaba, suna bunƙasa, ‘yan ƙalaƙato, mutane ba su sani ba. Su waye ‘yan tatsi ne, sarki zaki? Ƙila ya manta, har da sahabin da ke so ya kare, domin shugaban ‘yan tatsi ne shine Khalifa Umaru. Da nassin ruwaya daga Muslim. Me aqidar ‘yan tatsi ne, sarki zaki? Aqidar shine ba su yarda komai ba sai Alƙur'ani. Wanda ya assasa wannan aqidar shine Khalifa Umaru. Manzon Allah ya ce zai rubuce cewa Alƙur'ani ya isa, ba buƙatar wani abu bayan Alƙur'ani. Hasbuna kitaballah. Wannan ita ce asasin aqidar Ƙalaƙatu ko ɗan tatsini da ake cewa.
Okay.
So suna ci gaba, alhamdulillah. Ba mu san ta wani ɓangare yake nufi suna ci gaba ba.
Sarki zaki bai sani ba.
Sai ya ce kuma 'yan Shi'a ma suna ci gaba. Mu ma muna ci gaba, wannan kaga abin alfahari ne. Mu musamman muna ci gaba, ashe ci gaba muke yi. Shaida daga wanda yake ya ayyana kansa a matsayin maƙiyanmu. Kamar yadda za ku ji a gaba.
Wato
Shi da kanshi ya
‘yan Alƙur'an, ‘yan Qur'aniyun, wato in za a bi asasi mutane sai na Umar ne.
Eh, akan a fahimtarsa suke. Hasbuna kitabullah ita ce Ƙalaƙatu.
Oh, okay.
Komai in ba Alkur'ani ba, ba sa buƙatar shi. Shine kuma fikira.
Na'am. Mm.
Shine maganar da Khalifa Umar ya tabbatar da manzo Allah ke zai rubuce cewa hasbuna kitaballah.
Mm. Mm.
So in ka maida aqidar Ƙalaƙato ɗin gurgumta za ta tike ne asasin sa, jigonta, tushen ta shine wannan magana tashi.
Na'am.
Alkur'ani ya isa. Kuma su ne suka hana rubuta hadisan manzon Allah. Bal wa'inda ma suka rubuta ta sabai suka cewa a
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
kawo musu da shi da Khalifa Abubakar suka kokkona. Duk tarihi ya yi wannan, ya faru a tarihi.
Mm.
Hmm?
Na'am.
Kaga wanda ya hana rubutun hadisi ya ce a kawo kuma ya kona, kuma ya ce Alkur'ani ya ishe shi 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 kadai. Me bambanci da Ƙalaƙato? Shi na da Ƙalaƙato ba sa buƙatar komai sai abin da ke cikin Alkur'ani.
Amma shi ya haƙuri.
Abin mamaki.
In sun ce sun bi asasi kamar misali ta Sayyidina Umar. Shin gabanin a yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce masa ya kawo a rubuta ya ce a Qur'ani ta isan ba hadisai before wannan lokacin duka?
Akwai rayuwar manzon Allah
To kasa